Wata.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannunku da sake kasancewa da mu ta cikin shirin Rayuwata. 13 ga watan Mayu na kowace shekara rana ce ta matan Jamhuriyar Nijar wadda gwamnati ta ware, inda ake tattaki domin tunawa da matan da ke wakiltar dukkanin ra'ayoyin siyasar ƙasar. Biyo bayan wata zanga-zangar da matan Niyami suka yi a 1991 domin kwato 'yancin mata a siyasa da kuma neman gurabe a gwamnatin ƙasar. A yau shirin Rayuwata zai leƙa jihar Maraɗin Jamhuriyar Nijar, inda matan ƙasar ke bikin ranar karo na 33. Inda muka samu zarafin tattaunawa da Madan Abdulaziz, ma'aikaciya a ma'aikatar ci gaban mata, da Sale Amzak, shugaban cibiyar ayyukan hannu na gargajiya, kan gudunmawar mata a fannin ƙere-ƙere, sake-sake da kuma kasuwanci. Amma kamin nan ga Zainab Ibrahim ɗauke da wannan rahoton.
Rayuwata.
Bikin na bana dai jigonsa shine mata da harkokin kasuwanci. Bugu da ƙari, matan Maraɗi sun yi suna sosai a Nijar wajen neman dogaro da kai ta hanyar kasuwanci, sana'o'in hannu iri-iri. Rakiya Mudi ita ce shugabar mata masu sarrafe-sarrafe, inda ta bayyana wa filin Rayuwata cewa.
A gaskiya matan Maraɗi suna ba da ƙoƙari, saboda ina gani bisa kai ga harkar sarrafe-sarrafe, duk abin da za a ce ana sarrafawa, to sai in ce gaskiya alhamdulillahi a Maraɗi za ka same shi. Haraka ne wanda ya shahi kayan gona, haraka ne wanda ya shahi sarrafe-sarrafe na harkar cosmetic, kamar mu kama turare, sabini, mai. Gaskiya ya kama mata ci gaba mai yawa. To kuma daga cikinsu akwai wanda bara mun yaye su, sun koyi ayyuka daban-daban. Wa'ansu su ma sun kama wurare suna can suna koyarwa, wa'ansu suna yi suna saidawa.
Shirin Rayuwata ya yi tattake zuwa garin Ɗan Isa da ke kudancin Maraɗi, inda matan wannan gari ke aikin man gujiya da na gyaɗa. Amina Muntari ita ce shugabar matan, ta ce wannan rana ba wai suna nufin fin ƙarfin maza ba ne, a'a, suna neman taimakawa juna ne don ci gaban iyali.
Kuma bancin wayewa kan mata, kuma maza su san nauyin da ya rataya bisa kansu, su sabke shi dangance da harkar mata da iyali, yara. Kalubalen da muke fuskanta game da waga sallah, don saboda maza ba su gano mu ba. Maza ca suke wai mu muna son mu samu inci ne, mata mata, ana zancen incin mata, ba ko haka ba ne ba. Mu abin da muke so, muna so maza su gane nauyin da ya rataya bisa kansu, su sabke shi yadda Allah ya ce. Tunda ana waye ma mata kai a ce su yi sana'o'i na game, ga sunan ana yin kungiyoyi, ga sunan barkatai wanda mata za su yin aiki tare su unhwana.
Duk da ci gaban da aka samu, yanzu haka dai akwai matsaloli da dama da suka shafi mata, musamman na karkara. Akan haka ne muka ji ta bakin wasu daga cikinsu.
Kira gare da yan uwana, musamman ma na karkara, da saboda ɗaya mace in baki da kasuwa, baki sana'a, ki shiga uku. Amma yau in kina sana'a, ki taimaka maka, ki taimaka ma mijinki, ki taimaka ma iyalin, ki taimaka ma uwayenki.
Duk illahirin macen da ke cikin Nijar ta zama tsaye, mace kamar maza, ta yi gurin abin da za ta hidda ma kanta takaici, ta yi kishin zuci, saboda yanzu wanga zamani ba na zama ba ne ba, zamani ne na a kirshe, ba maza ba mata, kowa na neman ya hidda ma kanta takaici.
Matan dai a yanzu na buƙatar jari da wuraren siyar da kayan da suke sarrafawa don samar da ci gaba.
RFI.
An gaishe da Zainab Ibrahim da rahoton nan. Yanzu kuma sai hirarta da Madam Abdulaziz, ma'aikaciya a ma'aikatar mata ta jihar.
Abin da yasa take da muhimmanci gare mu, ga dagaran wannan ranar ne mata suka fara samun inci cikin tahiyar da ƙasa da tattalin arzikin ƙasa. Musamman ga daga wannan rana ne aka fara ɗaukan mata ana sa su matsayi matsayi cikin ma'aikatu ma'aikatu. Daga wannan rana ne kuma mata aka fara ba su incin zaɓe, banda zaɓe a zaɓe su suma su zama kwansayoyi, su zama dafitoci da sauransu. An samu ci gaba cikin wannan.
Akasari a kowane lokaci akan bar matan karkara a baya. Me ke sa haka?
Akwai abubuwan da suka yi saura, musamman ma matan karkara, nan ne abu da yawa ya yi saura. Kenan har yanzu dai cikin tahiyar muna nan muna ta kokowa dangance da wanga harkan ma, sai ministan mai kula da mata ma sai aka gama shi da wani. To duk muna cikin kokowa wannan minista mu a hidda muna namu daban.
Kasancewar kowace shekara ana gudanar da wannan biki, kina ganin kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
Insha Allahu, muna tsammanin Ayyukan suna nan ga tahiya da kyau. Inda Bahaushe ke cewa sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a kai ba. Muna nan tahi sannu sannu, muna nan ga ganin canji, kuma gwamnati shi ma yana nan yana sauraron mu.
Dangane da matan karkara, me kuke yi don wayar musu da kai?
Eh, mata na karkara, abun da muke so mu gaya musu, su tashi su nema da kansu, tunda makasudin ma wagga rana ta bana kamar mata su samu su shiga cikin neman tattalin arzikin ƙasa da ci gaban ƙasa. Kenan ci gaban ƙasa da tattalin arzikin ƙasa sai su ma sun sa an dama da su. Sana'a tana da kyau, a riƙa yin sana'a don ka hidda ma kanka haushi, har ka hidda ma na kusanka, ka kore ma bakin ka kuda, ba sai ka jira wani ya maka ba. Kenan mata su tashi su zage ne su ma su yi aiki. Duk aikin nan da suke duk ana sa cikin tattalin arziki, tunda misal sai cewa ake in mace ta samu, gari duka ne ya samu. Kenan dan shi ne muke ta ƙoƙari mata su tashi su nema da kansu.
An gaida Songai Nijar da waƙarta ta mata. Ba tare da ɓata lokaci ba sai zantawa ta da Sale Amzak, shugaban cibiyar ayyukan hannu na gargajiya da ke jihar Maraɗin Nijar.
Kamar nan ma dai inda kake, kashi 40 daga cikin duka mata ne. Aikin da kake gani in ka shiga butik wanda zai ja idon ka ka ga menene ake, duk abubuwan da ka gani cikin butik ratayen nan, wani albai, wata ɗamara, wani kayan adon raƙumi, wani kayan doki, wani balka mai ado dai, duk aikin mata ne na artisan. Sannan kuma akwai masu transformation, masu sarrafa kamar abinci, su ɗauko wani hatsi su maida shi dakuwa, su maida shi talma, su yi transforme dai ya zamanto abinci iri-iri. Kuma a yi duk abubuwan da nasara ka yi sai a ɗan kwaikwaye su, kai in ka ci su ka ce daga waje aka kawo su.
Kamar mata ma sun fi ba da gudunmawa a nan wajen kenan.
Sosai ma suke ba da gudunmawa sosai, tunda har zuwa suke formation, koya musu abubuwa na zamani, koya musu emballage, a koya musu yanda abin zai tsari kamar na Turawa.
Menene matsalar mata a kasuwanci?
Babban matsala dai ga hali yanzu wadda muke fuskanta gaba ɗaya dai ɓangaren mata, rashin jari. Gwamnati bata ida sanyo ƙafa ta ciki ba. Labari ne take ji, ba ta da cikakken labari na mata sun tsunduma ƙwarai cikin aikin hannu. Mata yanzu in ba su kai kashi 50 ba ga aikin hannu, to lalle ba su ka samu 40. To gwamnati ba ta sani ba. Akwai kuma 'yan kasuwa daga ciki sara ga 'yan uwansu mata su je kasuwan nan ƙauye ko su ɗanya ta waje zuwa ya mai wani ba dai nesa ba dai kamar Turai da sauransu, har yau dai ba su ware amma dai canza.
Kuma kai a ganin ka me suke da buƙata?
A tallafi, tallafin gwamnati, abin da a tallafi da su zo su waye kan mata, su yi encouraging su, su ci gaba da yi. Kenan an ba su ƙarfin gwiwa. Sannan abu na biyu, inda za su je su sayar. E, kahin a kai can ya zamanto kashi 70 da na abin da matan suke sarrafawa ya zama nan ƙasa ake ci. Laihi ne a zo gidan ministar ana cin da kuwa? Ai ba laihi ba ne. Wata gujiya an sarrafa ta, an samu sukari, an soya ta. Ko sutura kamar irin wanga ɗinki na gargajiya. Babu abin da Burkina take kaiwa waje wanda ya wuce akalla bai wuce kashi 10 zuwa 20 ba. Sauran 80 ɗin nan suke amfani da su cikin ƙasa, kenan kuɗi ba su hita.
Tattaunawar filin rayuwa ta kenan tare da Malam Sale Amzak, shugaban cibiyar ayyukan hannu na gargajiya da ke jihar Maraɗin Jamhuriyar Nijar.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Dama ta koma gare ku masu saurare. Yaya kuke kallon mata a yankin ku, musamman a fannin siyasa? Shin suna taɓuka abin a zo a gani? Menene ra'ayinku game da mata a siyasa da kasuwanci? Sai mun ji daga gare ku. Duka duka a nan za mu ja labulen shirin a madadin sashen Hausa na Rediyon Faransa International, musamman abokiyar aiki Zainab Ibrahim. Sunana Aisha Jibrin Ahmad nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa, amin.